Wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi Dauda Kahutu Rarara bai ba. Na rantse da Allah na fi Rarara ƙwaƙwalwa. Wallahi na fi Rarara experience. Wallahi na fi Rarara talent. Wallahi na fi Rarara nasibi. Dan ni ban taɓa ci da ƙarya ba. Kuma ba na fim, ba na waƙa, ba na comedy. Daraja ce Allah ya zubo ta daga sama, dumu-dumu take da ni. To mu kafin kai dumu-dumu da Buhari, ni sarki da na yafe ma jiya na fasa. Billahi azim la ilaha illa huwa, Rarara baka isa ka ce Buhari bai abin da ya dace ba. Tunda har yanzu a budget ɗin Janar Muhammadu Buhari Najeriya take. Sannan Muhammadu Buhari da ya sauka a nawa ya ban mai? Sannan Muhammadu Buhari da ya sauka a nawa ya bar shinkafa? Yanzu da Tinubu ya hau a nawa shinkafa take, a nawa mai kawai yake? Ya ga abu a zahiri za ka mai da mutane mahaukata, ka mai da mu comedians. Ka fito ka sare mahaukata 'yan uwanka, ka dinga faɗar abubuwan da ba su da kan gado. Saboda kawai mun firgita ka, mun hana ka challenge, mun hana yara kuma su challenge, sai ka fito ka dabarbarce. To wallahi yanzu ka fara dabarbarcewa. Mu ne za mu yi dumu-dumu da kai ɗin kafin kai dumu-dumu da iyayen gidan namu da kakannin namu da kace da waye da waye da waye. Da halaccin da 'yan arewa suka yi maka, Dauda Kahutu Rarara, kai kake fitowa yau kake cewa za ka yi dumu-dumu da su? Kuma a bayananka da kanka kake cewa baka isa ka shiga Bila direct ba. Wallahi ka faɗa yanzu, ka faɗa ka ce baka isa ka shiga Bila ba sai ka bi wasu hanyoyi. Amma a da fa tafiya kake direct. Sana yi representative ɗinsu, sai kuma na ji wani abu daban inda kake maganar tsohon shugaban ƙasar Najeriya bai abin da ya dace ba, amma ka manta a shekara 7n Buhari ka ce inda a san ranka ne kana so a bawa Buhari wata shekara 5 ya ɗora a bakwan da ya yi saboda ayyukan da ya tuntsuro wa arewa. Ka ce amma fa kai a san ranka, baka ce dole sai an yi haka ba. Na farko kenan. Na biyu, ka yi waƙa ta ayyukan Buhari guda 100 wanda ba wani ɗan siyasa ba ne ya baka ko sisinsa ba. Masoyan Janar Muhammadu Buhari ne suka haɗa maka naira dubu dubu. Ka faɗi ayyukan Buhari a wannan waƙa, ka lissafa su. Akwai maganar makarantu, sojoji, harkar da ya shafi gona, abin da ya shafi kiwo, abin da ya shafi tsaro da sauran abubuwa. Sai da ka lissafa abubuwa guda 100 cif wanda masoyan Janar Muhammadu Buhari suka haɗa maka naira dubu dubu kai wannan waƙa. Amma yau Rarara, saboda kai butuli ne, sai kake zagin mai girma shugaban ƙasar Najeriya na da, wanda kake tafiya gidansa ba tare da kayi tafinta ba. Tun da ka zo ka ce mai Tinubu muka yi Tinubu, baka isa ka ce yau kaga Tinubu kai da shi ba, balle ka faɗi motion ɗaya wanda kake so a taimaki arewa ba. Wallahi in ka ce ka yi ƙarya kake. Sannan na rantse da wanda ya yi ka yi ni, ni sarki, wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi na fi ka aiki. Na rantse da girman Allah, Dauda Kahutu, za ka zo ka ce wa mutane a ƙara wa mutum shekara 5 saboda ayyukan da ya tunkaro suke gabansa, kuma ka ce wannan mutumi bai yi abin da ya dace ba. Fi sabilillahi, maganan nan ƙwaya ɗaya ce da ka ce an fito da yara guda 500, haƙƙinka ne ka fito ka wayar da al'umma kai a kai. In ka haka ka taimake su kuma za su ji daɗi. Duka din al'amuran nan gaba ɗaya ba yin sauyi ake so a dinga yi ba, sannan ba cece kucen ake so a dinga yi ba, zaman lafiya ake so a yi. Wallahi aikin da ne a APC, wallahi na fi ka aiki, kuma na fi ka ƙwaƙwalwa, kuma na fi ka talent, kuma na fi ka experience, kuma na fi ka exposure, kuma na fi ka polite expression na magana. Ko kana so ko baka so, sai ka karɓi wannan, Dauda Kahutu Rarara. Amma sai a zo a dinga zama randomly, duk abin da mutum ya ga dama sai ya zo ya faɗa, saboda maybe abincinsa ya ƙare. Buhari yanzu ya sauka, ya zama former shugaban ƙasa, ba wani abu da kake saka rai tsakaninka da iyalansa da sauran maƙarrabansa sun gama gwamnati. Yanzu wata ta zo kana kushe ta. Ka ɗauki kwana 100n Tinubu, an ƙara mai, an ƙara kuɗin shinkafa, ana kwasar yara. Kana maganar Abuja, yanzu ana bin hanyar Abuja lafiya ƙalau, da ba a bin hanyar Abuja lafiya ƙalau. In jiwa? In jiwa? In jiwa?
Nawa aka bar mai, nawa aka bar shinkafa a lokacin? Ya mutane suna cikin wahala, kuma ka zo kana kawo wasu maganganu marasa kan gado. So mu burinmu a gyara, ba a zo a ta zama haka ba tsari ba, ko a nemo yara a ba su 100,000 su zo su yi dependent ɗinka ba. Wallahi mu ba shi ba ne. In za ka faɗi abu 1000, za mu faɗi 1000 wallahi. In za ka faɗi 10 za mu faɗi 20. Amma wannan magana da ka faɗa jiya, za ka zo ka ce wa mutane a ƙara wa mutum shekara 5 saboda ayyukan da ya tunkaro suke gabansa, kuma ka ce wannan mutumi bai yi abin da ya dace ba. Fi sabilillahi, maganan nan ƙwaya ɗaya ce. Da ka ce an fito da yara guda 500, haƙƙinka ne ka fito ka wayar da al'umma kai a kai. In ka haka ka taimake su, kuma za su ji daɗi. Duka al'amuran nan gaba ɗaya ba yin sauyi ake so a dinga yi ba, sannan ba cece kucen ake so a dinga yi ba, zaman lafiya ake so a yi. Wallahi aikin da na yi a APC, wallahi na fi ka aiki, kuma na fi ka ƙwaƙwalwa, kuma na fi ka talent, kuma na fi ka experience, kuma na fi ka exposure, kuma na fi ka polite expression na magana. Ko kana so ko baka so, sai ka karɓi wannan Dauda Kahutu Rarara. Amma sai a zo a dinga zama randomly, duk abin da mutum ya ga dama sai ya zo ya faɗa, saboda maybe abincinsa ya ƙare. Buhari yanzu ya sauka, ya zama former shugaban ƙasa, ba wani abu da kake saka rai tsakaninka da iyalansa da sauran maƙarrabansa sun gama gwamnati. Yanzu wata ta zo kana kushe ta. Ka ɗauki kwana 100n Tinubu, an ƙara mai, an ƙara kuɗin shinkafa, ana kwasar yara. Kana maganar Abuja, yanzu ana bin hanyar Abuja lafiya ƙalau, da ba a bin hanyar Abuja lafiya ƙalau. In jiwa? In jiwa? In jiwa? Nawa aka bar mai, nawa aka bar shinkafa a lokacin? Ya mutane suna cikin wahala, kuma ka zo kana kawo wasu maganganu marasa kan gado. So mu burinmu a gyara, ba a zo a ta zama haka ba tsari ba, ko a nemo yara a ba su 100,000 su zo su yi dependent ɗinka ba. Wallahi mu ba shi ba ne. In za ka faɗi abu 1000, za mu faɗi 1000 wallahi. In za ka faɗi 10 za mu faɗi 20. Amma wannan magana da ka faɗa jiya.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai.
Aya Aya, sabuwar waƙa.
Sabuwar waƙar kilishi mai daɗi wanda aka yi na yayi na 'yan zamani, mai sa nishaɗi, mai sa farin ciki. Aya Aya Mai Nono.
Ranar Lahadi mai zuwa, 29 ga watan Oktoba, za mu sakar muku Aya Aya Mai Nono, sabuwar waƙar Kilishi. Ina 'yan mata, ina samari 'yan TikTok. Ina 'yan mata, ina samari 'yan TikTok. Don haka ba mu ɗauke wa kowa ba. Aya Aya Mai Nono, waƙar Kilishi. Za mu saki wannan waƙar a DZ Hausa TV. Action!
Ga wata waƙa, sabuwar waƙa mai daɗi, Aya Aya, wacce za ku same ta a YouTube channel Al Hussein Record TV, tana nan tafe.
Action!
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, masoya, suna na Kilishi dan Monsi Kilishin Laure. To wannan waƙa ta mai suna Aya Aya Mai Nono, ga kaɗan daga cikin amshinta. Aya aya mai nono, aya aya ga mai nono, Kilishi mai namijin sautin da ke saka 'yan mata buta. In dai ana biki ba mu lallai akwai aikin ganda. Mu babu mu a fagen tsada, idan kawai dai kina hadda ki hadda zan baki kyautar waƙan nan filet ɗaya.